Nan da 'yan kwanuka babban birnin ƙasar nan namu Yamai za ta karɓi baƙin mushrikai daga ƙasar Burkina Faso da Mali, kuma da duk wasu waɗanda suke mushrikai na ƙasar nan, 'yan bori, matsafa. Wai na wannan jiha takwas aka haɗu aka tara su, za su haɗu da 'yan bori waɗanda suke matsafa na Burkina Faso da na Mali a nan Yamai. Wai za su haɗu, za su yi addu'o'insu, za su yi wannan ƙinsu, shaiɗanunsu, aljannunsu, wai nema ma ƙasar nan kariya game da 'yan ta'adda. Wal iyazu billahi. Balma da ake tambayar wani mushriki, wani matsafi a cikinsu, caye kusan shekara 20 suke neman a ba su damar irin wannan taro, ba su samu ba sai a irin wannan lokaci. Sai a irin wannan lokaci. Idan muna da hankali, mu tsaya mu waiwaya baya, mu ga fa babbar ni'imar da Allah ya mana. Waɗannan makiya ba ƙarfinsu ba muka yi, kuma har yau fa suna nan suna ƙulla-ƙulla, ba barin mu ba suka yi. Amma Ubangiji subhanahu wata'ala ya kame mana hannunsu, ya hana su taɓa mu. Kuma yanzu sakayyar da za mu ma Ubangijinmu, mu sanya masa kishiya waɗannan waɗanda suke gayyar shaiɗani, wanda su ne Allah ya fi ƙi, ya fi ƙyama, a ce wai su ne za a ba su damar cewa su yi taro a ƙasar da musulmi kashi 99 ne da ɗoriya, a ce za a zo a yi taron mushrikai, taron matsafa. To don haka wannan jan hankali ne gare mu, mu 'yan ƙasa da shugabanninmu masu daraja, masu albarka, su tsaya su tuna ni'imar da Allah ya mana. Wallahi tallahi ba ƙaramar ni'ima ba ce, kuma Allah ya faɗa, duk wanda ya butulce masa, to ya tabbata abin da zai biyo baya, wal iyazu billahi, na uquba, sai yayi daman nasa. Kafin darasi na yau, muna da wata takaitacciyar faɗakarwa da jan hankali. Kana iya kiran wannan faɗakarwa da sunan waiwaye adon tafiya, kamar yadda ake faɗa a yaren Hausa. Wanda ita wannan faɗakarwa ta keɓanta ne zuwa ga mu al'ummar wannan ƙasa ta Nijar, musamman ga shugabanninmu masu daraja da mu talakawa masu albarka. Shine dangane da abin da ya faru a shekara ta 23, 27, wannan ko mu ce 26 ga watan 7 shekara ta 2023, bayan abin da ya faru na juyin mulki a ƙasar nan. Wanda kasancewar kowa ya ga yadda duniyar kafirai ta yi ca a kan wannan ƙasar tamu, musamman ma ita wannan la'antacciyar ƙasa, ƙasar Faransa, da karnukanta waɗanda suke na wata tsinanniyar ƙungiya mai suna ECOWAS, yadda suka yi niyyar afka ma wannan ƙasar su fatattake mu su wance kalamu. Amma Allah subhanahu wa ta'ala da ƙarfin mulkinsa ya kame hannunsu. Ba ƙarfinmu ba ne, ba dabararmu ba ce, ƙarfin Allah ne subhanahu wa ta'ala ya kame hannunsu. Wanda ya ishe mu misali, ƙasar Libya, Faransa ta wargaza ta, wal iyazu billahi, har yau ƙasar a lalace take. To don haka ya kamata mu al'ummar wannan ƙasa mu tsaya mu lura da wata aya da Allah subhanahu wa ta'ala ke faɗa a can cikin Suratul Ma'ida. Faɗar Allah subhanahu wa ta'ala: "Ya ayyuhallazina amanu zkuru ni'matallahi alaikum idh hamma qaumun an yabsutu ilaykum aydiyahum fakaffa aydiyahum ankum wattaqullaha wa 'alallahi falyatawakkalul mu'minun." Ubangiji ta'ala yake cewa, ya ku mu'minai, Ma'ana ku da kuka gasgata Ubangijinku, kuka gasgata manzanninsa, uzkuru ni'imatallahi alaikum, ku tuna ni'imomin Ubangijinku da ya jaddada muku. Sai ya ce, idza hamma qaumun an yabsutu ilaikum aydiyahum fa kaffa aydiyahum ankum. Ku tuna lokacin da wasu jama'a suka yi nufin su damƙe ku, su fatattake ku, Ubangiji mai girma da ɗaukaka ya kame hannuwansu gabarin taɓa ku. Ku tuna wannan ni'ima da Allah ya muku. Sai ya ce, wattaqullah, ku tsara dokokin Ubangijinku, abin da ya shar'anta muku na yi ku kwatanta, abin da ya hane ku ku hannu. Sai ya ce, wa alallahi falyatawakkalul mu'minun. Ga Allah ya zama wajibi mu'minai su dogara ba ga wani ba. To don haka ‘yan uwa, wallahi tallahi ba ƙaramar ni'ima ba Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana. Kame hannun waɗannan makiya namu, wanda su kansu sun tsaya sun yi lissafi suka rasa wai menene yasa ba su afka mana ba. To su sun manta da ƙarfin Allah subhanahu wa ta'ala, duk da cewa musu suke game da mahaliccinsu. Yanzu ka kalli irin waɗannan ƙasashe irin su Sudan, ka ga yadda ake cikin tashin hankali, da sauran ƙasashe wanda su maƙiya kafirai sun wargaza waɗannan ƙasashe. Amma ga mu duk da talaucin da ake kaɗa mana da cewa mu ne koma baya, amma Ubangiji subhanahu wa ta'ala da ƙarfin shi, ƙarfin mulkin shi, ya ba mu ikon da muka kori waɗannan manyan ƙasashe waɗanda su ne masu faɗa a wannan yanayi namu na rayuwar duniya a yau. Domin ƙasashe ne waɗanda suke da kujerar zama ta dindindin a wata majalisa mai sunan Majalisar Ɗinkin Duniya, suna ne kiranye ne. An gane ko, ba mai ɓarka duniya illa wannan majalisa. Muka kori Faransa a farko, muka ce wuce tafi. Ala tilas ta wuce ta tafi. Amerika da take ganin ita ce jandarman duniya, sai abin da take so, ita ce mai faɗa a ji, muka ce ke ma bi bayansu, kuma ala dole ta bi bayansu. Ba ƙarfinmu ba ne, ba wayenmu ba ce, ba dabararmu ba ce, ƙarfin Allah ne. Wannan ni'ima ce Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya jaddada mana. To don haka mi ya zama wajibi a kanmu? Shine godiya ga Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Mu yi godiya akan wannan ni'ima da ya yi mana. Babbar godiya da bawa zai ma Ubangiji subhanahu wa ta'ala shine tauhidi, kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala da bauta da nisantar shirka. To wal iyazu billahi, abin takaici, cikin 'yan kwanakin nan, ko in ce jiya, nake jin wani audio da yake yawo da sunan cewa nan da 'yan kwanuka babban birnin ƙasan nan namu Yamai za ta karɓi baƙin mushirkai daga ƙasar Burkina Faso da Mali, kuma da duk wasu waɗanda suke mushirkai na ƙasar nan, 'yan bori matsafa. Wai na wannan jiha takwas aka haɗu aka tara su, za su haɗu da 'yan bori waɗanda suke matsafa na Burkina Faso da na Mali a nan Yamai. Wai za su haɗu, za su yi addu'o'insu, za su yi wannan ƙinsu, shaiɗanunsu, aljannunsu, wai nema ma ƙasar nan kariya game da 'yan ta'adda. Wal iyazu billahi. Balma da ake tambayar wani mushriki, wani matsafi a cikinsu, cayi kusan shekara 20 suke neman a ba su damar irin wannan taro, ba su samu ba sai a irin wannan lokaci. Sai a irin wannan lokaci. To idan muna da hankali mu tsaya mu waiwaya baya, mu ga fa babbar ni'imar da Allah ya mana fa. Waɗannan makiya ba ƙarfinsu ba muka yi, kuma har yau fa suna nan suna ƙulla-ƙulla, ba barinmu ba su kai. Amma Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya kame mana hannunsu, ya hana su taɓa mu. Kuma yanzu sakayyar da za mu ma Ubangijinmu, mu sanya masa kishiya waɗannan waɗanda suke gayyar shaiɗani.
Wanda su ne Allah ya fi ƙi ya fi ƙyama, a ce wai su ne za a ba su damar cewa su yi taro a ƙasar da musulmi kashi 99 ne da ɗoriya, a ce za a zo a yi taron mushrikai, taron matsafa? To don haka wannan jan hankali ne gare mu mu 'yan ƙasa da shugabanninmu masu daraja, masu albarka, su tsaya su tuna ni'imar da Allah ya mana. Wallahi tallahi ba ƙaramar ni'ima ba ce, kuma Allah ya faɗa duk wanda ya butulce masa to ya tabbata abin da zai biyo baya, wal iyazu billahi, na uquba sai yayi daman nasa ne. Ubangiji ta'ala ya faɗa wa iz ta'azzana rabbukum la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi la shadid. Ku tuna lokacin da Ubangijinku ya shelanta muku ya ce la in shakartum, rantsuwa nake da girmana da buwayata, in har kun gode mun akan ni'imomin da na jaddada muku, Ubangiji ta'ala ya ce la azidannakum, tabbas zan daɗe ku da wata ni'ima wadda ma ba ku santa ba. Sai ya ce wala in kafartum, in ko kuka sake kuka butulce mu, babu butulci sama da haɗa bautar Allah da wani. In ko kuka sake kuka butulce mu, to ku tabbata lalle azabata mai tsanani ce ga duk wanda ya butulce mu. Haka can cikin suratul Baqara Ubangiji ta'ala na faɗa wa man yubaddil ni'matallahi min ba'di ma ja'atuhu fa inna Allaha shadidul iqab. Duk wanda ya canza ni'imar Allah subhanahu wa ta'ala bayan ni'imar ta zo masa, maimakon ya gode ma ubangijinsa sai ya butulce masa, to ya tabbata Ubangiji ta'ala mai tsananin ukuba ne ga duk wanda ya butulce masa. Don haka abubuwa ne guda uku: in ka kyautata zato da Ubangijinka, to za ka samu Ubangiji mai girma da ɗaukaka a gun zatonka, Allah ba zai taɓar da kai ba. In ka gode ma ni'imar da Ubangiji ta'ala ya jaddada maka, to Ubangiji ta'ala zai daɗe ka da wasu ni'imomi waɗanda suke na daban wanda ma kwata-kwata baka san da su ba. In ka dogara ga Allah subhanahu wa ta'ala, to Allah ya isar maka game da sharrin duk wasu masharranta. Don haka ba mu da wani abun dogaro illa Ubangiji mai girma da ɗaukaka. Ba mu da wani ƙarfi, ba mu da wata dabara. Shi muka dogara da shi akan ya magance mana sharrin waɗannan makiya namu. Kamar yadda ya ce wa alallahi falyatawakkalul mu'minun, ga Allah ya zama wajibi mu'minai su dogara ba ga wani ba. Kuma ya faɗa wa man yatawakkal alallahi fa huwa hasbu. Duk wanda ya dogara ga Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ya isar masa. Don haka sai dai mu faɗa, Allahumma la tu'akhizna bima fa'ala sufaha'u minna. Ya Allah, kada ka kama mu da laifi a sababin abin da wasu wawaye daga cikinmu wato suka aikata, domin babu wauta sama da jahiltar girman Allah subhanahu wa ta'ala. Kira ne wannan zuwa ga shugabanninmu masu daraja, masu kima, kar su bari a yi wannan taro. Wallahi muna tsoron azaba ta Ubangiji subhanahu wa ta'ala da kamun shi, don babu wani sabo da za a bawa zai saba ma Allah sama da shirka. Shirka ita ce ƙarshe, kuma in ka waiwaya duk al'ummun da Allah ya hallakar da su, laifin da ya janyo musu hallaka wato shine haɗa bautar Allah da wani. Ka ɗauka tun daga mutanen Annabi Nuhu, Allah ya hallakar da duniya gaba ɗaya a sababin ana haɗa bautar shi da wani. Ka ɗauka mutanen Annabi Hudu, Adawa, shirkar da suke ita ce sababin da Allah ya hallakar da su. Haka Samudawa mutanen Annabi Salih, haka mutanen Annabi Shu'aib, haka mutanen Annabi Lut. To don haka fatan da muke, Ubangiji subhanahu wata'ala ya fahimtar da shugabanninmu abin da yake daidai kuma ya ba su ikon aikatawa. Duk abin da yake ya saba ma addininmu, ya Allah, roƙonka muke ka ganar da su wannan kuskure ne kuma ka ba su ikon nisantar shi.